Baran addu'a ne muke nema don zaman lafiya, kwanciyar hankali, arziki da wadata a ƙasar mu ta Nijar da ƙasashen musulmi na duniya. Allah ka tsare mu, ka tsare imanin mu, ka taimake mu daraja Annabi da Alƙur'ani. Masu sauraron shirin Gafarka Mai Gida, godiyar mata godi. Za mu shiga a cikin shirin tare da taimakon Ibrahim wanda aka sani da Ibu. Za ku dagara ni ce jagoran shirin, suna na Alhaji Abubakar Grambe. Mu je a cikin littafin nan mai suna Kowa Ɗebo da Zafi Baki Nai. Manu daga nan zuwa Libya, ka gyara tasharka. To kamar dai yadda muka ce a shiga cikin YouTube a rubuta Grambe TV, a yi muna subscribe, a dangwala yatsa, kuma a raba ma 'yan uwa da amina arziki ga wanda Allah ba ikon yi. Ka saurara kuma ka ji shirin Gafarka Mai Gida da in muka sa sabo, saboda ka samu shirin tiryan tiryan, musamman jama'ar da suke can nesa, waɗanda suke dubban al'umma ne suke sauraron mu a hanyar channel a ƙasashen duniya daban-daban. Muna samun saƙonni, muna godiya. Haka zalika a nan gida da makwabta kuma muna jinjina muku da daɗewar da muka yi muna gabatar da wannan shiri tun daga gidan rediyo Horizon FM. Shekaru shekaru sun tafi, ba zan ƙirga ba, amma kuma kun san abin ba yau ba ne, kuma a daɗe ana yi, ai an ce sai gaskiya. Masu mu, mu ji. Yanzu daga bisani masu mu a cikin wannan littafi shine yanzu yarinyar nan Salma ta lallashi mahaifinta, ta ce, "Baba, ina roƙonka dan Allah dan Annabi, baba, ka taimaka ka bari mu yi fira da ita." Ya ce, Salma ta ce, "Na'am." "Kina tuna da sunan da nisan ya miki, sunan mahaifiyata ne? Ko don bani ce miki mama? Tabbas babu wani abu da za ki roƙo gare ni a duniya wanda bai saba ma shari'a ba da zan ci saboda kin gwada min halacci, kin gwada min ke ya ce ta gari. Wannan yasa roƙon da kika yi mini na haƙura kuma na saurara, kuma zan ci gaba da saurara. Salma, na baki yuƙa da nama." Ta ce, "Masha Allahu baba." A lokacin ta kama hannun mahaifinta ta girgiza, ta ji wani irin daɗi har ta yi tsallo. A lokacin nan sai kenan sai ta koma a ɗaki, sai suka zamna a cikin falo. A lokacin da suka zamna a cikin falo, da ita da wa, da ita da mai suna Sara da kuma Nana Firdausu da Salma. Kar ku manta, Salma ce Zaharaddini ya fara cewa yana so, suna tsakan soyayya da ita sai aka yi wani juyin katantanwa. Sai ga Salma ta koma ba ita ce za a aura ba, ƙanwata ce za a aura, wadda suke uwayensu daban-daban, wadda aka ce mata Sara. Wace ce ta aikata wannan aiki? Ita ce uwarta wadda aka ce mata Hajiya Mudai, saboda ganin yaron ɗan mai kuɗi ne kuma mai kuɗi ne. Amma duk da haka Salma ta yi haƙuri, sannan ta haɗa wannan abu a zuciyarta. Mahaifinta ya taushe ta, haka zalika shi ma ya yi haƙuri. Ina so in tuna muku wannan babi ne shi yasa. Daga bisani bayan ta yi aure, Sara ta tafi gidanta. Salma ce abokiyar amarya ta kai ta gidan mijinta. Daga wannan rana Salma ta dawo a gida, ba ta sake komawa ba. A cikin wannan magana ma mu ana wannan zama, yanzu takaddama ta ƙara ɓullewa tsakanin wa mai suna Hajiya Mudai da Salma da uban Salma. A ƙarshe ta tattara nata da nata, ta ce ta bar mai gidan, ta koma a gidan 'yarta inda ta yi aure, wadda aka ce mata Sara. Ga ɗiya ga uwa. Aka ba ta ɗakin zama da AC da komi, ta canza kama ta zama tamkar budurwa. Rashin gode wa Allah shi ya kai Hajiya Mudai a wannan mataki. Yanzu duniya ta ruɗe ta, ta kaɗa mata ganga, yanzu tana cikin rawa kuma ana yi mata taɓe. Yau ga 'yarta wadda ta sa ta fandare ma mahaifinta ta dawo a gida. Bari mu ji manufar a cikin wannan magana. Mutumin da aka ce masa Alhaji Idrisa Gamzaki Ya dibi agogon hannunsa, kenan nan da awa 1 zai je airport ya shiga jirgin sama. Sai ga wayarsa tana ƙara, tana kan teburi da gabansa. Wane ne yake kiransa? Matarsa ce. Yana ɗauka sai ya ji tana kuka, tana inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. A lokacin nan ya girgije, ya tashi tsaye, gabansa ya faɗi, jikinsa na rawa. Sai take ce masa, duk ƙoƙarin da ka yi da aikin da ka yi da ɗaura auren da kuka yi, yau gashi angon nan ya mutu, ɗana ya mutu, ba ni da kowa sai shi. Mai gida, kana ina ne? Ya ce gani nan zuwa a yanzu. Kika ce me? Sai ta ce masa, Mutari ya mutu, zazzaɓi daga dare zuwa yau, ɗazi-ɗazin gane yanzu zancen da nake maka an kai sa gidan gawa. Sai tana kuka, ta ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulallah, wace irin amarya ce ga mai baƙar ƙafa ta kashe mini ɗana? Haka take faɗa. Ta ko dai Salma a lokacin nan tuntuni tana gidan mijinta. Yanzu lokacin nan shi kenan ya shiga damuwa, ya ruɗe, hankalinsa ya tashi, ya rasa abin da zai yi. Ya san abin da ya aikata, ya ba da sunan ɗansa mai suna wa Mutari, ya yanka shi, amma ta hanyar tsafi an tsoce shi. Tir, tir, nice tir. A lokacin nan shi kenan, kai, la ilaha illallah Muhammadun Rasulallah sallallahu alaihi wasallam. Lalle kam, lalle kam, gobe lafira akwai mamaki. Wallahi, wanda kake tsammanin na ƙwarai ne, ranar lafira kana ganewa. Ranar da muka haɗe a gaban Allah, ba hijabi, ba wani kunci, babu abin da zai sawa a ce baka gan shi ba. Ina nufin a ce ba a ganka ba, ga kaga fili ƙwangwar mai. A lokacin nan shi na masu mu yanzu wane ne ya ɗauke sa? Shine mai suna David, ya kai sa filin jirgi. A lokacin nan shi ke da daɓi kafaɗarsa, ya ce ka daure. Ya ce ya aka iya, ai ya zama dole zan daure saboda na san abin da na ɗauko. Ya ce masa David, ya ce na'am, akwai aiki a gabanka, maganar zobe. Zobe, ya ce zobe, sai da ya gaya masa uku, yi ƙoƙari ka samu wannan zoben, in ba haka ba hakikanin gaskiya muna gab ga faɗawa gaɓar ramen da. A lokacin nan sai ya tsaye da magana, ya ce an ƙare. A lokacin nan shi kenan David ya dawo a gida. David ya dawo a gida, matarsa ta tarbe sa, wace ce? Ana ce mata Tsayyaba. A duk lokacin da ya kama Tsayyaba, in yana shafa jikinta ko yana shafa kanta, Tsayyaba tana jin daɗi. Lalle ta rasa uba, ta rasa uwa, amma ta samu mijin da take so. A lokacin da shikenan suka zo suka zamna, sai ce mata Tsayyaba, ta ce na'am, mahaifinki ya rasu, amma sam rasuwarsa ta tayar min da hankali. Amma sai yake ce mata akwai wani zobe da yake hannunsa, me yasa baki ce kin anshi wannan zoben ba? Wa aka ba shi? A lokacin nan ta kalle sa ta ce me zoben mahaifina? Sai ce a'a, zobe ne yake da kyau. Duk lokacin da muka haɗu da mahaifinki, duk da kora da faɗar da ya mini, in ni kalli yatsarsa wannan zoben yana birge ni. Ta ce kana son shi ne? Sai ce a'a, ba ni nake so ba, ina son zoben ya zama yana cikin hannunki. Sai take cewa ai da kai da kaya duk mallakar waya ne angona. Da ya tsaya cikin hannuna ga ya tsaya cikin hannunka, duk lokacin da ka yi haka kai ma kana kallonsa. Sai ta kama hannunsa ta ce ai kai ma ga ka da zobe mai kyau, kana so ka ƙara su zama biyu kenan? Sai ce ƙwarai, in dai na samu da na fi kowa farin ciki a duniya, a ce ina da gado na mahaifinki duk da ban gade shi ba. Ta ce ka gada, ba gashi ka aure ni ba.
Zan san yadda zan yi in zo maka da shi. Yanzu ita mai suna Tsayyaba hankalinta bai zo ko ina ba face ta zo wurin ɗan uwanta ta nemi zobe. Wannan shine ƙudurinta a rai. Shikenan, yanzu Salma da Sara da ita mai suna na Firdausu sun yi fira mai tsawo. Ta ce, to zan tafiya Salma, amma na yi mamaki Salma. Sai ta ce, mamakin me? Take ce ma Sara, yadda kika zama ta farko akan amincewa da ni da kuma lallashin Abba don ya yadda ya yafe mini laifin da ni masa. Ke kam ta rabanci. Sai ta fara kuka, ta ce, karki haka. Sai ta shafe mata hawaye, ta rako ta, sai da ta fito da ita waje, ta buɗe mata ƙofar motar da direban da ya zo da ita, ta shiga ta rufe da ita da ɗanta. Sai take cewa, ƙanwata mai tsada, sai yaushe kuma zan sake ganinki? Sai ta ce, an soma daga yanzu, babu ranar banza. A lokacin nan shikenan suka juya mota suna tafiya, direban nan cike da mamaki yana ganin akwai wata magana. Yanzu shikenan mutumniyarka wadda aka ce mata Hajiya Mudai ta tafi wurin ɗan siddabarinta, ba guda gare ta ba, amma tana da wani wanda yake haƙiri ne. A lokacin da ta zo wurinsa ta ce, to yanzu dai yaƙi ya ƙare, abin da ya rage shine tattara ganima sannan da raba ta. Sai yake cewa haka ne, amma har yanzu da sauran zomo a kaba. Ta ce, me kake nufi? Ya ce, akwai aiki a gabanki. Ta ce, aiki ya ƙare, ba wani aiki yanzu face in kama kuɗi in hau motar da nake so in zo wurinka in gaishe ka. Sai ce, Hajiya. Ta ce, na'am, ba dai wata girin-girin ba, wata mai kura da ta cinci molo. Ina jin tsoro ki samu wannan dukiya ki manta da niya. Ta ce, wane ni? Ba dan kai ba da ban kai wannan mataki ba. Ka taimake ni akan abin da nike so kuma na yi nasara a rayuwata. A lokacin nan shikenan sai yake cewa, haka ne, yanzu menene kike so? Ta ce, yawwa, ka zo min inda nike so. Abin da nake so shine wannan yaron da yake kumfar baki, shine nake so in san yadda zan yi in samu marabu lafiya ni da shiya. Sai ya ce, rabuwa lafiya? Ku rabu lafiya da shi? Sai yake cewa, ku rabu lafiya da shi? Ta ce eh. Ya ce, da wahala, wai gurguwa da aure nesa. A lokacin nan sai ta ce, to me kake nufi da shi? Sai ce, ke dai ki lallaba su a hankali, shi yaro ne, ko da kuna da wata ma'amala, tunda kika bijiro da wannan zance, ma'amalar rushewa za ta yi. A lokacin nan shikenan ta ce, kai, na san yadda zan yi, shi yaro ne, na sarrafa shi ta yadda nake so, a yanzu ma ina da wannan dama. Yanzu shikenan ta ɗauki kuɗi tabba wannan wanda yake mata siddabaru, kuɗi mai yawa, tunda tana da kuɗi. Shikenan ta tashi ta fito. A lokacin nan ta komo a gida. Wadda ta zo a gida a lokacin nan shikenan, yatta wadda aka ce mata Sara sai ta zo wurin mahaifiyanta. A lokacin da ta zo wurin mahaifiyanta, kafin ta shiga ɗaki sai ta ji tana waya, sai ta yi tsaye. Sai take cewa, saboda ƙofar ɗakin ta buɗe yake, kuma ƙofar ɗaki irin na madubi ne da aka ce mame madubi, ƙofar ɗaki ta madubi ko? Sai take cewa, ka san da ba zan ƙyale ba a yi ta wannan tafiya haka? A'a, ni kan ina da cikin Alhaji, ba zan taɓa yadda ba a ce shi kenan ni in tashi tutar babu. Wa zai ɗauka min wannan cikin? Ah, to ai ko babu arme tsakaninmu, ya dai neme ni ko? Kuma gane da cikinsa ko? To shi kenan me ake so a yi? In ana son rufin asiri, a ɗauki maƙudan kuɗi a bani, in ɗauki cikina in san inda ni. Amma in ba haka ba, ba zan taɓa yadda ba.
Kowa sai ya san cewa da mahaifinka ya neme ni. Tana faɗar haka sai ‘yarta ta kece da kuka. A lokacin da ta aje waya, sai ‘yarta ta shigo tana yin kuka. A lokacin nan sai take cewa, "Mama, mama." Sai take cewa, "Sara, menene?" Sai ta tashi ta kama ta. Ta ce, "Mama, sakanni, wani kamun kike min?" A lokacin da ta ce, "Me aka yi, Sara, kike kuka? Me ya faru? Kun samu matsala ne da Zaharaddin?" Ta ce, "A'a, matsalar da muka samu ita ce ina jin tsoron Allah na Ubangiji Maɗaukakin Sarki, ina jin tsoron labarin nan." Ta ce, "Wani labari?" Ta ce, "Labarin da yake faruwa shine akwai wani makarancin littafi yana ci gaba da karanta wani labari mai zafi, sai nake ganin labarin tamkar nawa ne. Wannan shine yasa nake jin tsoro. Kuma labarin, mama, kin san yadda ya kasance? Ya kasance ƙarshen waɗanda suka tattaka rawa a cikin labarin dukkansu lalacewa suka yi. Mama, ashe duniya ba ta da tabbas." Sai take cewa, "Ke, me ya same ki ne?" Ta ce, "Wai gani ne mai gidan ga a wata rana fitowa yake yayi tsaye, mutane su zo a gurinsa, in zai tafiya ware masa fili aka yi. Yau gashi duniya ta ga bayansa, ya mutu." Ta ce, "Ke, kin samu taɓin hankali ne? Kin haukace ne?" Ta ce, "Mama, ina jin tsoro wata rana irin haka ya kasance." Sai ta ba ta fa ta mari ɗiyarta. A lokacin nan ta ce, "Ba komai mama, wannan duka cikin labarin ne, wata rana za mu ganewa." Sai ta juya ta koma ɗakinta tana kuka. Babu mu, anan za mu dakata fa saboda lokaci ya yi halinsa. A madadin duka abokan aiki da suka dafa mana, da ni da ni shirya na gabatar ke muku fatan alheri. A kasance tare da shirye-shiryen gidan rediyo da talabijin na duniya. Madadin Hajiya Sarina da Safa da Marwa, nike ce muku gaba gaba, wanda ya fi a koma baya, zaɓin da muka yi a cikin aiki na gari, mu ne lafiya.